Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga cikin cututtukan da suke damu wannan al'umma akwai matsalar wato rashin adalci a tsakanin 'ya'ya, kamar yadda muka fara yin bayani. Akan samu mutum ya ware wasu daga cikin 'ya'yansa ya musu wata kyauta ta musamman ba tare da sanin sauran 'ya'yan ba, ko ba tare da sanin iyayen sauran 'ya'yan ba. Kamar misali, mutum ya ɗauki gona ya ba wani daga cikin 'ya'yansa ko 'ya'yan wata mace, kamar misalin 'ya'yan amarya, a yi musu kyaututtuka, a ba su gidaje ko a ba su filaye, ko kuma 'ya'yan uwar gida a ɗauki wasu abubuwa a ba su, sauran yara kuma ba a ba su ba. Ko kuma a fifita maza, kaga yaro namiji an sai masa mota, an sai masa ainihin wato abin hawa, amma 'ya mace a gida ba ta san da wannan ni'imar da aka yi wa ɗan uwanta ba. Wa ya gaya maka kana da 'yanci? Wa ya gaya maka ya halatta ka ware wani a cikin 'ya'yanka ka yi masa ihsani, ka kyautata masa, wani baka bashi ba? Idan ka sai wa yaronka mashin, to wajibi ne sauran 'ya'yanka ma sai ka sai musu mashin ko kuma makamancin haka, ko kuma 'ya'yanka mata su ma sai ka musu wani abu makamancin wannan abin da ka yi 'ya'ya maza. Muna sane a ƙasar nan akan wari yaro daga cikin yara a buɗe masa babban shago a kasuwa na miliyoyin kuɗi, sai baban ya ce wai ya sallame shi, alhali yana da ƙanne sun kai mutum 20 ko 15 ko 13 ko 14 ko na makamancin wannan. To sauran 'ya'yan ina za su je? Yayin da alhaji ka mutu, yaya za a yi da wannan dukiya da ka bayar? Ga wanda suke ware ainihin wato gidaje, sai su wari wasu 'ya'yansu sai su ba su. Ya ware ɗan gidan wance ya ba ta gida a Abuja, ko ya ba ta gida, ya ba shi gida a wuri kaza, ko 'yar wance ya mata kyauta, ko ya kai wani aikin haji sauran bai kai su ba, ko wani an biya masa kuɗin umara shi kadai a cikin 'ya'yan babansa, amma sauran ba ainihin wato ba su ba. Ko kuma a zaɓi makaranta mai tsada a kai wane, a ta kashe masa kuɗi, a tura shi ƙasar waje ana kashe masa kuɗi, alhali sauran ma suna da cancanta, suna da ƙwaƙwalwa da za su iya yin wannan karatu, amma ba a kai su ba saboda tsaban nuna bambanci. Wallahi wannan halaka ne ga iyaye. Kar ku manta cewa yawan sallarka wallahi ba zai kuɓutar da kai ba in baka yi adalci tsakanin 'ya'yanka ba. Yawan azuminka ba zai kuɓutar da kai ba idan baka yi adalci tsakanin 'ya'yanka ba. Kamar yadda Allah zai kama ka idan kai zalunci a tsakanin matanka, to kuma haka Allah zai kama ka idan kai zalunci a tsakanin 'ya'yanka. Manzon Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ittaqullah wa adilu baina auladikum. Ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin 'ya'yanku. Idan kuna so 'ya'yanku su yi muku biyayya, to ku yi musu adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani, ya ce kana so biyayyar da za su yi maka ya zama ɗaya? Ya ce eh. Ya ce to kai adalci a tsakaninsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.